Aminci. Ɗazu na ga Sheikh Malam Sani Yahaya Jingir ya yi wata magana wanda wasu suke so sai sun murɗe magana, lokacin da ya faɗa cewa daga cikin manufofin rigingimin nan akwai, in ba sa'a ba, to wataƙila daga nan zaka ga hatta aikin hajjin bana ya samu matsala. Haka ne? Saboda da Allah, idan tunda an ce daga cikin ƙasashen da aka kai hari akwai Saudiya ko? Sun kai hari Riyadh. To dan Allah, yanzu idan jirgi sama, kuna da tabbacin za a hango jirgin ku a ɗauka jirgin yaƙi a yau ƙasa da shi? Dala ko kyauta aka je aka ajiye jirgi, musamman ku ji labari ga wani jirgi ya yi sama na mahajjata, an samu sama da mutum 100 da wani abu, ko a yi rashin sa'a babban jirgi ne, a ce maka lokaci ɗaya an danno makami ya wargazo, mutane mutum 500 sun mutu. Ai ba wanda ya biya kuɗi ba, ko kyauta kada an ce an faka jirgi a airport ɗin garin ku, yanzu jama'a aikin hajji ya koma kyauta. Wallahi wata ran sai an zo, billahi lazi ba wanda zai shiga, saboda rashin wa? Saboda rashin aminci. Shine dalilin ne yasa kaga Allah yana maimaitawa ci ai mu muka sanya aminci, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. To yanzu wannan amincin daga lokacin da aka kawar da shi, mutane ba su da tabbas. To ɗaya daga cikin ibadun da suke da alaƙa da shika-shikan musulunci guda biyar, su ma shi kenan sai da hali, sai da hali. To sai naga wasu sun ɗauki magana, ko masu irin wannan datsa-datsan da ba sa jin tsoron Allah, wani lokaci za su datsa maganan mutum ko minti ɗaya ba ta kaiwa. Maimakon ana so a fahimci maganan mutum daga inda ya ɗauko maganan zuwa inda ya tsayar da ita, a ɗauko ta iya nan. In an saurara, wanda yake so ya maka insafi sai ya maka. Amma kaga an ɗauko magana ko minti ɗaya ba ta kai ba, an datse ta. Kuma tiziyu sai da ya wasu maganganu kafin nan, bayan wannan yayi magana amma.